Abin da ya dame mu shine mu musulmi ne, al'umma musulmi muke. Ba mu ce ba za mu zauna wanda da yanke babu wanda ke ba musulmi ba. Za mu iya zama lafiya lau da wanda ke ba musulmi ba, amma muna addinin mu, shi kuma yana nasa. Amma ba da mu da shi mun ba bambancin addini da bambancin addini. Da ƙarya da gaskiya ba su zama daidai, da shirya da ɓata ba su zama daidai. Yawa, manzon nan sallallahu alaihi wa ya zauna da Yahudu a Madina, amma ba an zauna ƙasa ɗaya al'umma ɗaya ba bambanci addini ba. An zauna ne ƙasa ta musulmi, Yahudu kuma yana zaman amana. Haka kuma bayan daular nan da ta ci duniya, an zauna da addinai daban-daban, amma al'ummar musulmi ne, su kuma suna zaune a cikin a matsayin amana. Wannan shine koyarwar Annabi. Za mu zauna da wanda ke ba musulmi ba lafiya lau, kuma ba za mu tilasta shi shiga addininmu ba. Yana da 'yancin ya addinin da ya zaɓa, amma da mu da shi ba ɗaya muke ba. Su yanzu ku abin da ake ce mana, kowa ya ajiye addininsa waje guda, kowa ya ɗauki addini ya ajiye waje guda. Kai musulmi ya ajiye addinin musulunci kai, amma kuma ƙarya ne, wallahi musulunci aka wurgar. A shi kenan khalas. Wallahi musulunci aka wurgar, domin abin da aka ɗauka ya yi daidai da su. Domin alkufuru millatun wahida, kafirci duk addini ɗaya ne, ko ka ce mashi mene sunansa, duk abu ɗaya ne, addini ɗaya ne. Alkufuru millatun wahida. Kafirci ko a ce mashi kiristanci, ko a ce mashi yahudanci, ko a ce mashi bori, ko a ce mashi tsafi, ko a ce masa maita, ko a ce mashi kwaminisanci, ko hindiyanci, ko Hindu, duk kufur ne, kuma millatun wahidatun ne. Da zaran an ce abu ba Islam ba ne, sunansa mene? Sunansa kufur. To kufur ɗin aka ɗauka aka ce wai aji addini, ma'ana an wurgi da Islam. To mu wannan ne fa ba za mu taɓa yarda ba. Muna so mu taso ranar alƙiyama ne a matsayin 'yan al'umman Annabi. A ce ina 'yan al'umman Annabi, mu ce ga mu. Amma in aka ce ina Najeriya yanzu, ka ce su 'yan Najeriya ne, ce su tafi dai. To ta yiwu an ce ina al'ummar, kai kana maka miƙa ce a kai ɗan Najeriya ne, dakata. Ba ka ce ba bambancin addini ba, ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya, makoma ɗaya? To ka jira 'yan al'umman ku za su koma makoma ɗin kwa koma. Saboda haka abin da muke tunatar da mu a wannan daidai wannan lokaci shine komawa ga koyarwan Annabi. Wani bai isa ya ce man komai lafiya lau yanzu ba, amma yana iya zai tambaya, zai yiwu a koma koyarwan Annabi? Zai yiwu ƙwarai kuwa. Abin da muke buƙata shine mu ɗaga irin ɗagawan Annabi, mu ce mu sai sunnan Annabi za mu bi. To kuma Allah na tare da mu insha Allahu azim. To insha Allah, da yake ɗan tunatarwa ne, ina fata mun amfana. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.